Masu saurare, barkanmu da kasancewa da ku. Kuna sauraron mu ne daga gidan talabijin ɗinmu na Nagarta Hausa TV. Ga rahotannin da muke tafa da su. Abba Kabir ya sanya hannu kan sabuwar dokar masarautun Kano. An mayar da Muhammad Sunusi na biyu kan muƙamin sarkin Kano. Kanin rahotannin labaran kuka saurara. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu kan sabuwar dokar masarautu da Majalisar Dokokin jihar ta yi wa kwaskwarima. Tawagar 'yan majalisar ƙarƙashin jagorancin kakakin majalisar Jibril Ismail Falgore su ne suka gabatar wa gwamnan sabuwar dokar a gidan gwamnatin jihar. Da safiyar yau Alhamis ne dai majalisar ta yi wa dokar masarautun Kano ta shekarar 2019 kwaskwarima, inda ta soke dukkan masarautun jihar biyar. Wakilin BBC da ke gidan gwamnatin jihar ya ce tuni masu zaɓen sarki suka isa gidan gwamnatin jihar a shirye-shiryen da ake na zaɓen sabon sarki. An mayar da Muhammad Sunusi na biyu kan muƙamin sarkin Kano. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sanar da mayar da Muhammad Sunusi na biyu a matsayin sarkin Kano. Gwamnan ya bayyana haka ne jim kaɗan bayan sanya hannu kan dokar da ta yi gyara ga dokar da ta kafa dokar masarautun Kano ta shekarar 2019. A yau Alhamis ne dai Majalisar Dokokin ta Jihar Kano ta yi wani ƙudurin dokar soke masarautu biyar na Kano, wato Kano, Bichi, Rano, Ƙaraye da Gaya, karatu na uku tare da amincewa da ita. Daga nan ne aka miƙa dokar ga gwamna wanda ya sanya mata hannu. A lokacin jawabin da ya yi, Gwamna Kabir ya ce bayan soke dokar masarautu ta jihar Kano ta shekarar 2019, hakan na nufin cewa masarautar Kano ta koma matsayinta gabanin dokar ta shekarar 2019. Ya ƙara da cewa hakan na nufin babu wani halastaccen sarki a Kano face Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Ƙarshen rahotannin kenan. Ku danna mana like, subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun rahotanninmu da zarar mun ɗora. Mun gode.